A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bilkisu Yakubu Indabo. Mai ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara akan faɗakarwa, ilmantarwa da wayar da kan al'umma akan aikace-aikacen alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kano yake a cikin Kano gaba ɗaya. A madadin ofis ɗinmu na mai ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara, muna so mu tabbatar wa da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya cewa ranar 1 ga watan 2 za ta zama ranar da duk shekara za a dinga bikin tunowa da kyawawan manufofi da ayyukan alkhairi na mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina kuma taya dukkan ma'aikatan jihar Kano da Najeriya baki ɗaya murna bisa wannan rana mai mahimmanci, wanda ke tunatar da mu irin rawar da ma'aikata ke takawa wajen gina al'umma mai ɗorewa. Hakika ma'aikata su ne ginshiƙin ci gaban kowace ƙasa. Ba za a iya samun ci gaba mai ma'ana ba ba tare da jajircewarsu ba, sadaukarwarsu da ƙwazon aikinsu. Saboda haka sun cancanci a yaba musu har da kuma ba su gudunmawa a ta kowane fanni. A bisa wannan dalili ne ofis ɗinmu na mai ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara ya ga dacewar wannan rana ta ma'aikata ta zama ranar tunawa da ayyukan alkhairi da ci gaba da mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo wa Kano, wanda ba a taɓa gwamnan da ya irin wannan ba a cikin tarihinmu na jihar Kano. A duk shekara wannan rana ta ma 1 ga watan Mayu za ta zama ranar tunawa da kyawawan manufofin shi, kyawawan ayyukan shi, kyawawan ci gaba da ya kawo ta lungu da saƙo a cikin jihar Kano. Idan ba mu manta ba, ayyuka da dama, babu fannin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bai taɓa ba a cikin rayuwarmu ta jihar Kano, wanda ya kawo mana canji daga yara har manya, samari da mata. Da farko, idan muka duba ɓangaren ilimi, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi gyare-gyaren makarantu, ya kai yara makarantu, ya biya wa yara makaranta, ya ɗauki yara ya kai su ƙasashen waje da gida Najeriya domin su yi karatu, domin rayuwarsu ta canza su zama wasu abin alfahari a nan gaba. Mai girma gwamnan jihar Kano ya taimaka, ya tallafa, ya gyara asibitoci, ya kai ma'aikata, ya biya su albashi a daidai lokacin da suke buƙata. Yana daga cikin gwamna na farko wanda ya fara biyan albashi kimanin 70,000 a kowanne wata ba tare da ya yi girgiza ba ko ya yi wani tunani. Mai girma gwamnan jihar Kano yana daga cikin gwamnonin da suka dinga biyan kuɗin fansho, kuɗaɗen fanshon da ya riga ya wayanda ba a biya a baya ba, kimanin biliyan 32 har yau ana biyan mutane domin kyautata rayuwar mutanen jihar Kano, domin jin daɗin mutanen jihar Kano. Haka kazalika mai girma gwamnan jihar Kano bai zauna haka ba, sai da ya bincika, ya duba, ya ga cewa tsaro shine rayuwar al'umma. Ya bunkasa tsaro, sannan kuma yake taimakon kowace ƙaramar hukuma domin tabbatar da tsaron rayuwa da dukiyar al'umma. Haka aka fitar da mutane kimanin 2,000 wayanda za su dinga kula da mutane a cikin ƙananan hukumomi 44. Saboda adalci na mai girma gwamnan jihar Kano, da aka tashi fitar da wayannan mutanen na neighborhood, kowanne daga cikin ƙaramar hukumarsa aka ɗauke sa domin ya yi tsaro a ƙaramar hukumarsa ba tare da ya wahalar da kansa ya je wani guri mai nisa ba. Haka kazalika mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙawata mana jihar Kano, wanda a baya duk ba mu samu haka ba. Haske zaka gan shi a Kano, ko ina Kano da haske, domin shi ma hanya ce ta tsaron rayuwarmu da dukiyarmu. Mai girma gwamnan jihar Kano haka kazalika gurin ayyuka, ba da ayyukan yi, ya ba da ayyukan yi a ɓangaren ilimi, a ɓangaren tsaro, a ɓangaren noma, a ɓangare daban-daban. Duk babu inda mai girma gwamnan jihar Kano bai taɓa ba domin tabbatar da ci gaba da dawwamar da alkhairi a cikin jihar Kano. Shine wannan ofis ɗin namu ya ga cewa ya kamata a ce duk ranar 1 ga watan Mayu ta zama ranar da za a dinga bayyana ayyuka na mai girma gwamnan jihar Kano da irin ci gaban da ya kawo a jihar Kano, domin tabbatarwa da duniya cewa mu jihar Kano mun yi sa'ar gwamna mai tausayi, mai imani, mai son ko da yaushe ya ɗora farin ciki da jin daɗi a fuskar al'ummarsa. Shi yasa a ko da yaushe a mai girma gwamnan jihar Kano idan ya tsaya a gaban taro yana ƙara tabbatar mana da cewa Kano First. Wannan Kano First ɗin ba wani abu ba ne illa yana nuna mana cewa Kano ita ce farko a duk wani ci gaba da alkhairi da za a kawo shi. Saboda haka muna ƙara wa mai girma gwamnan jihar Kano Godiya ga irin ci gaba da ƙaunanmu da yake yi, da duk wani abu da ya ji cewa zai kawo ci gaba a jihar Kano, a duk inda yake zai je ya ɗauko shi domin ya kawo mana ci gaba a ƙasarmu. Sannan ina kira ga al'ummarmu ta jihar Kano gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ba wannan bawan Allah mai ƙaunanmu addu'a, mu kuma ci gaba da bashi goyon baya, domin burinmu insha Allah 2027 in Allah ya yarda Abba Kabir Yusuf ya maimaita, domin in dai aikin ake so, ci gaban ake so, ilimin ake so, karatun ake so, haske ake so a Kano, gyaran al'umma ake so, ci gaban al'umma ake so, ayyukan aiki ake so wa al'umma, to wannan amsa shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna godiya da duk irin goyon bayan da ake ba wannan gwamnati da addu'o'in ku malamai da duk wani wanda yake mana addu'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a cikin jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.